Mutum ya zama mai haƙuri akan ƙaddarori na Ubangiji, to sai ya zama mai yarda da duk abin da Allah Ta'ala ya hukunta a kansa, mai miƙa wuya akan ƙaddarori na Ubangiji. Idan abin farin ciki ya samai, ya murna, ya gode ma Allah, sai ya zama alkhairi gare shi, domin Allah zai ƙara masa. Idan wani abu na damuwa ya same shi ko na baƙin ciki, sai ya haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah. Hakan kuma sai ya zama alkhairi gare shi, domin zai samu ladar haƙuri. Shi ɗan adam a tsarin Ubangiji Ta'ala ana jarabta shi, ko musiba ta kan fada mashi, ko dai akan kansa, ko musiba ta fada ma iyalansa, ko musiba ta fada ma dukiyarsa, ko musiba ta fada ma jama'ar da yake ciki, ko kuma sauran ɓangarori na rayuwar ɗan adam. Idan musiba ta zo wa mutum, sai ya tinkare ta da haƙuri ga Allah da kuma sauraron mafita daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka, wannan musiba za ta zama kankarar zunubai a wurinsa, za ta zama ɗaga daraja a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka, ya ku uwa musulmai, wannan yanayi da muke ciki, mu tunkare shi da haƙuri da kuma nuna juriya da sauraron mafita daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka, sai ya zama kafara zunubanmu, sannan ya zama ɗaguwar darajarmu a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Ayoyin Alƙur'ani da dama sun zo da hadisai na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni akan haka. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin." Allah yake cewa lalle za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawaya a tattalin arzikinku da kuma tawaya a cikinku da kuma 'ya'yan itace, 'ya'yan amfanin gona kenan. Sai Allah Ta'ala ya ce: "Wa bashir sabirina", amma ka zama mai bishara ga masu haƙuri. Ashe idan waɗannan musiba ta zo, Allah Ta'ala yana kiran mu ne zuwa ga yin haƙuri. Su wane ne masu haƙuri in musiba ta zo? Allah ce su ne waɗanda idan Allah Ta'ala ya jarabce su da wata musiba, ƙalu, sai su ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ma'ana sai su mai da al'amarinsu ga Allah. Sai Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suke da wani irin salati daga wajen Ubangijinsu da kuma rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne masu rabauta. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Ya ku bayan Allah, tun farkon hawan wannan gwamnati wadda take ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, ƙasar Najeriya ta samu kanta a wani yanayi na roshewar tattalin arziki. Wannan kuma yana da alaƙa da cire tallafin man fetur wanda gwamnati ta yi, wanda cire wannan tallafin man fetur ɗin shine ya haifar da tashin mafi yawa daga cikin kayayyakin abin da mutane suke amfani da su, domin duk abin da ka sani ana amfani da shi, galibi ana ɗaukar shi ne daga wani wuri a kai shi wani wuri. To tun da ɗaukar nan da man fetur ake yi, to wannan sai ya sanya ainihin safarar tasu ta yi tsada, to kuma wannan dole ya fita a cikin abin da za a sayar ɗin. Wannan hali ya jefa 'yan Najeriya da yawa cikin halin ƙaƙanikayi wajen yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Da yawan mutane sukan wayi gari ba su da abincin da za su ci, sai sun fita sun nema. Wani lokaci a samu, wani lokaci ba lallai ne a samu ba. Da yawa za ka samu mutane magidanta an yi kwana ɗaya wani gidansa ba ya abinci ba, wani kwana 2, wani ma har kwana 3 ana iya yi. Saboda me? Saboda halin da tattalin arziki ya shiga a ciki. Ya ku yan uwa musulmai, wannan hali da muke ciki ya zama wajibi gare mu mu tunkare shi da haƙuri, mu tunkare shi da juriya. In Allah ya so, sai ya zama kafara zunubanmu. In Allah ya so, sai ya zama ɗaukakar darajarmu a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Da aka mu ƙara haƙuri, Mu zama masu haƙuri. Duk abin da muke ji na raɗaɗi, duk abin da muke ji na damuwa, duk abin da muke ji na ƙunci da wahala, mu yi haƙuri, mu mai da al'amarinmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu ta addu'a, mu ta istighfari. Zai zama kafara a gare mu, zai zama ɗaukakar daraja a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Muna fatan Allah ta'ala ya mana haka. A gefe guda, ya zama wajibi ga hukuma, gwamnati kenan. Idan mun ce hukuma, tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jiha har zuwa ƙaramar hukuma, wallahi wajibi ne su duk abin da za su iya wajen kawo ma al'umma sauƙi. Idan ba su yi haka ba, sun ha'inci al'umma, kuma sai Allah ya tambaye su. Don haka ya zama wajibi mu gaya muku gaskiya. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku aci, amma gobe tana nan, kiyama kenan. Wallahi raba tiya ɗaya ta masara ga bayin Allah, wallahi ba zai fidda ku a gaban Allah gobe kiyama ba. Mai masara tiya ɗaya za ta yi wa mutum? Ba da naira 8,000 ga waɗanda kuka ce za ku ba, ba zai fidda ku ba gobe kiyama wajen Allah. Mai naira 8,000 za ta yi ma ɗan adam yanzu a Najeriya a wata guda? Kuma dawa dawa za a ba? Don haka duk wani tsari da za ku fito da shi, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku tsaya ku tabbatar da wannan tsarin zai taɓa kowa kuma zai yi tasiri in ya taɓa shi. Idan ba ku yi haka ba, gobe kiyama tana nan. Mun samu bayanai cewa gwamnatin tarayya ta raba ma jihohi kuɗi naira biliyan 5, miliyan 500,000 kenan. Shi kansa wannan, idan za a yi adalci, akwai kuskure a ciki, domin wata jihar ta fi wata jiha. Kamar Kano, kamar Lagos, kamar Katsina, su ne jihohin da ke da mutane masu yawa. Ya za ka ba su abin da ka ba jihar da mutanensu ko rabin mutanen wannan jiha ba su kai ba? Kaga tun daga nan yadda aka yi rabon akwai ba daidai ba a ciki. Wa ma zalika, kuɗin nan dai za a zo wurin gwamnoni. Za mu sa ido mu ga yaya gwamnoni za su yi da wannan kuɗaɗe. Za su yi abin da ya dace ko za su yi son zuciya? Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su wajen yin abin da yake daidai da waɗannan kuɗaɗe. Allah ya taimake su su fito da tsare-tsare wanda za su taimaka ma bayan Allah, su rage ma bayan Allah jin raɗaɗin da muke ciki. Allah ko mai iko ne akan haka. A gefe guda, mu talakawa mu ɗan ƙara haƙuri, kar mu sa gaggawa. Matsala ce an riga an jefa mutane a cikinta. Da karkai tunanin wai gobe za a ce a fita daga wannan matsalar. Yana da kyau mu gane wannan. Ina tabbatar muku, in yau shugaban ƙasa zai fito ya ce ya mai da tallafin man fetur, to ana iya shekara guda ba a fita daga wannan halin ba. Don haka sai mun yi haƙuri, kar mu sa gaggawa, mu ci gaba da addu'a, mu ta haƙuri a hankali a hankali. In Allah ya so ya yarda, Allah zai fitar da mu daga wannan hali, ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuna na rayuwarmu, domin haka sunnar Allah take a bayan ƙasa. Duk inda tsanani ya tsanani, to sauƙi yana nan tafi. Inna ma al'usrin yusra, haka Ubangiji ta'ala ya faɗa. Muna sa ran samun sauƙi daga wajen Allah sama da samun sauƙi a wajen wani wanda ba Allah ba. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda zai iya zuwa da sauƙin da zai taɓa kowa kuma ya gama kowa. A gefe guda, wa zama wajibi mai kira ga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, ɓangaren waɗanda Allah ta'ala ya ba dukiya a cikinmu. Ku yi amfani da wannan fursa ɗin wajen taimakon mabukata waɗanda Allah ya hore mawa. Ku taimaki wanda ba su da shi. Yana daga cikin hikimar da ta sa Ubangiji ta'ala ya halicci waɗansu na da shi, waɗansu ba su da shi. Waɗannan masu shi Allah ya ba su ne don su taimaki waɗannan wanda ba su da shi. Don haka duk wanda Allah ya hore mawa, ko yaya ne, da Allah ya ɗan taimaki wanda baya da shi na kusa da shi. Idan da muna taimakon juna, da halin da muke ciki na wahala da kunci bai kai wannan matakin ba. Ɓangare na biyu, ɓangaren 'yan kasuwa, musamman manya daga cikinsu. 'Yan kasuwa suna ba da gudunmuwa sosai wajen ɗaga farashin abubuwa. A lokacin da sababin ya fita kuma, sai su kasa maido da farashin ƙasa. 'Yan kwanakin baya Duk abin da ake gaya mana shine dala ta yi tsada, dala ta kai naira 1000, dala ta kai 950, shi yasa kaya suka ɗaga. Amma kuma daga shekaran jiya zuwa jiya an ce dalan nan tana sabkowa har ta dawo naira 700 da wani abu. To me ya sanya 'yan kasuwan da dacen suke ce mana dala ce ta ɗaga, yanzu ba za mu ga kaya sun sabka ba a ce mana dala ce ta sabka? Kaga sun san su ɗaga in ta tashi, amma ba san su sabke ba in ta sabka. Kaga wannan alama ne na rashin tsoron Allah. Da haka wajibi ne manyan 'yan kasuwanmu sai sun ji tsoron Allah. Sannan wani lokaci suna ɗaga kaya ba tare da wani dalili ba. Idan mun ce kaza da kaza sayo su ake da dala, masara nan cikin gida ake noma ta, ba da dala ake sayo ta ba, da naira ake sayan ta. Amma abin da zai baka mamaki, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga naira 40,000 kamar wasa sai ka ji an ce 45, 50, 55, 60. Akwai wurin da ni na ji da kunnuwa na a rediyo ana masara ta kai naira 70,000. Me ya jawo haka? Wato mu ba ma tausan junanmu kenan. Don haka duk wanda Allah ta'ala ya hore mu irin wannan dukiya kuma ya amfani da ita wajen musguna mu bayan Allah, to wallahi shi ma sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Da haka 'yan kasuwanmu, in mun ce 'yan kasuwa nan muna maganar manyan 'yan kasuwa. Wannan mai tireda gaban shagon mai abin gaba abin da zai iya yi, baya da hannu wajen juya farashi. Muna nufin manyan 'yan kasuwa, to su taimaka ma wannan al'umma wajen kawo sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana dukkan fitintunu, ya kawo mana sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu. A ƙarshe muna da tsokaci kamar guda biyu wanda za mu yi insha Allah ta'ala kafin addu'a. Tsokacinmu na farko, ina so in jawo hankalin 'yan uwa musulmai akan wata da'awa wadda da'awan nan ta daɗe a cikinmu, kuma mun sha yi wa mutane bayanin haɗarinta da kuma kuskuren da aka gina ta akai. Shine da'awa ta bin Alƙur'ani kaɗai. Wannan da'awar mun sha yin maganar cewa kuskure ne musulmi ya ce bai yadda da komai ba sai Alƙur'ani. Mun sha faɗar wannan cewa wannan kuskure ne. Kuma mun sha yin bayanin cewa ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuskure ne, kuskuren da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Mun sha yin bayanin cewa littattafan da bayan Allah malumma na musulunci suka rubuta, dogaro da abin da suka ɗauko daga Alƙur'ani da hadisan manzan Allah, ƙaryata su kuskure ne, kuskuren da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Wannan duk wanda yake zuwa masallacin nan ya san mun sha yin wannan bayanin, mun sha yin bayanin wannan kuskure ne. To bayan wannan nan bayanai da muka yi ta yi, yanzu sai gashi mun ga wani daga cikin malamansu a bidiyon da an ɗora shi a social media, ina ji da yawan kusan gani. Yana daga cikin manyan malamansa a Katsina. Malamin nan ya fito ɓaro-ɓaro yana bayanin cewa Maitatsine wanda aka yi a cikin ƙasar nan kusan wajajen 1980 ko wani abu kamar haka nan, duk wanda ya san lokacin ko ya karanta tarihinsa ya san ɗan ta'adda ne. Maitatsine ɗan ta'adda ne, bai kawo ma ƙasar nan alkhairi ba sai sharri. Sharrinsa har ya kai ga hukuma ta ɗauki makamai da sojojinta an yaƙe shi. Wannan ya zama sanadiyar mutane da yawa suka mutu, waɗansu a mabiyansa, waɗansu a jami'an tsaro, waɗansu ma bayan Allah ne wanda ba sa tare da su, ba san hawa ba san hawa sauka ba, amma tsautsayi na fitina ya afka musu aka kashe su. Duk wanda yake ƙasar nan ya san an yi haka, kuma ba wani mahaluki wanda ya isa ya juya wannan tarihin, abu ne sananne rubutacce. To amma sai ga wannan malamin ya fito yana faɗar cewa wannan mutum ne Maitatsine, zaluntar shi akai, abinda aka yi masa zalunci ne, kuma su ba za su iya yin shiru akan wannan zalunci da aka yi masa ba.
Kaga me yake ƙoƙarin yi? Yana ƙoƙarin ya alaƙanta kansu da wancan mutumi. To kuma dama mun sha gaya muku cewa shi yasa ma ake ce musu 'yan tatsi ne, waɗansu ce musu 'yan ƙalaƙatu. Ana nasabta su da shi wancan mutumin. To sai ga shi yanzu da bakinsa ya fito yana faɗar cewa su mutanensa ne, har yana cewa babansa ya yi karatu a wurin Mai Tatsi ne. To nan jan hankali ne muke son mu musamman ga waɗanda suke da irin wannan tunanin. Muna kira da babban murya, duk wanda yake da irin wannan tunanin ko wannan ita ce aƙidarsa a zuciyarsa, wallahi ya je ya zauna ya karatun ta natsu. Ba ma nufin ka da komai sai alkhairi. Alkhairin da muke nufin ka da shi, shi yasa muke maka wannan kiran, don ka tuba daga wancan tafarkin, ka zo ka bi addinin Allah, ka bi addinin manzan Allah, don kai ma ka samu rabon da ake samu in an bi. Alherin da muke nufin ka da shi, shi ya sanya muke son mu raba ka da wancan halakar. Mun faɗa maka halaka ce a duniya, halaka ce a gobe kiyama. To kai kuma kai makanka kiyamun leli, wallahi ka rabu da wannan tafarkin, ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Babu wani wuri inda Allah ta'ala ya ce abu alƙur'ani kaɗai, haka manzan Allah bai faɗi haka ba. Abinda Allah ya ce, abu Allah, abi manzan Allah, abu alƙur'ani, abu hadisin manzan Allah. Wannan shine abinda Allah ta'ala ya faɗa a cikin alƙur'ani. Ayoyi da dama suna nan a cikin alƙur'ani, ba sai mun kawo su ba. Da haka duk wanda yake akan wannan aƙida ya ji wannan saƙon namu, ya zauna ya makan shi karatun ta natsu. Wallahi tun lokaci bai ƙure masa ba, ya tuba daga wannan tafarki, ya rungumi alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne mafita, ya raba kan shi daga waɗancan mutane wanda suke nasabta kansu zuwa ga ta'addanci ko wani mutum ɗan ta'adda. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su ga baki ɗaya, mu ma ya ƙara shiryar da mu. Abu na biyu, game da abin da ya shafi tsaro a cikin ƙasar nan, da yawa na san kun ji a makon da ya wuce ko kuma cikin wannan makon da muke ciki, kusan sojoji 20 aka kashe bayan da 'yan ta'adda suka harbo jirgin saman da suke ciki. Dogo Gide, wani ɗan ta'adda wanda mun shayin magana a kansa a nan, mun shayin addu'a a kansa, ya fito ya yi da'awar cewa mutanensa ne suka harbo wannan jirgi, wanda ya zama sanadiyar mutane 20 da wani abu a ciki, wanda a cikin mutanen da suka mutu ɗin nan akwai shi wani bawan Allah wanda shi ke tuka jirgin, wanda duka bayanan da muka samu game da shi suna nuna mana mutum ne mai addini. Mu kuma duk inda mutum yake mai addini namu ne. Wannan ya sanya muka ji zafin mutuwarsa har muka yi masa addu'o'i, kuma yanzu ma za mu ƙara yi masa addu'a. Amma kafin nan, wannan abin da yake nuna ma mai hankali a ƙasar nan shine ƙasar nan tana cikin wani yanayi mai wahala, tana cikin wani yanayi wanda ba a san inda aka nufa ba. Inda 'yan ta'adda wanda suka ɗike bindiga suka shiga daji suna irin wannan aiki na ta'addanci a ƙasa mai sojoji, mai 'yan sanda, mai jami'an tsaro kala-kala, abin nan shekara da shekaru ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma har yau an kasa gano bakin zaren da za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. To wannan abin da yake nunawa, abin nan sai fa abin da Allah ya so. Da haka wannan saƙo ne mai haɗari, saƙo ne mai tada hankali. Amma a ƙarƙashin wannan saƙon, mu abin da za mu iya fahimta shine mu ƙara tashi tsaye wajen ci gaba da addu'o'i na Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kawo mana mafita. Garuruwa da yawa har a nan cikin jihar Katsina mun sani ba sa iya zuwa gona, ba sa iya noma, suna zaune wata irin rayuwa ta bauta, wata irin rayuwa mai wahala da kunci. To mu ci gaba da addu'a, Allah ta'ala ya yaye mana, ya kawo mana ƙarshen mafita, ya kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura. A ƙarƙashin wannan akwai tsari wanda gwamnatin jihar Katsina ta fito da shi. Tsarin shine za a ɗauki matasa masu ƙarfi, masu jini a jika, musamman wanda suka fito daga ƙananan hukumomin da wannan matsala take da ƙarfi a ciki, wanda za su kai guda takwas ko wani abu kamar haka nan. An tsara kowace ƙaramar hukuma Za a ɗauki matashi kamar 400 ko wani abu kamar haka nan. Waɗannan matasa da za a ɗauka, za a ba su horo na yaƙi, sannan za a ba su makamai. Manufar shine su taimaka ma jami'an tsaro na gwamnati wajen bin waɗannan mutane masu ta'addanci har cikin daji don a yaƙe su. Wannan tunani ne mai kyau kuma tsari ne mai kyau. Muna fatan alkhairi kuma muna addu'ar Allah Ta'ala ya sa tsarin ya samu nasara. Allah Ta'ala ya sa wannan tsarin ya zama shine sanadiyar kawo ƙarshen waɗannan ayyuka na ta'addanci. 'Yan uwa musulmai, waɗannan addu'o'i don Allah mu ci gaba da yin su a duk lokacin da muka yi addu'a, a duk lokacin da muka yi ibada. Ta haka ne Allah Ta'ala zai ji mu, yana jin mu kullum, ya saurare mu, yana sauraren mu kullum, ya biya mana dukkanin bukatunmu. Allah mai iko ne akan haka. A ƙarshe, akwai 'yan rashe-rashen da aka yi cikin 'yan kwanakin nan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya jikan dukkan waɗanda suka rasu a ɗan tsakanin nan, da wanda muka ji labari da wanda ba mu ji labari ba. Haka dukkanin musulmai wanda suka rasu, Allah Ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma ya ba mu ikon cika da imani in lokacin mu ya zo. Amma cikin dai waɗanda na ji ɗin, akwai mahaifiyar wani matashi Abdurrahman wanda yake nan Kanya, yakan zo karatuttukanmu da sauran al'amura na addini in sun taso. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kan mahaifiyarsa, ya yafe mata kurakuranta, ya sanyaya kabarinta, ya yafe mata kurakuranta, ya sa kabarinta ya zama rauda min riyadil janna, ya kada kabarinta zama hufra min hufratin nar, ya ji kan dukkan sauran musulmai. Mu kuma lokacin mu ya zo, Allah Ta'ala ya ba mu ikon cikawa da imani ga baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.